Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 93. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alinsa, sahabbansa da wani suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 93. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayansa ta bi don ganin abin da zai yi da abinci, ganin pad ɗinsa ya nufa ya sa ta dawo mazauninta tana murmushi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya shiga ya same ta a zaune yana ajiye abinci tare da matsota. Mu je ki wanka ki ci abinci, dan na lura ma tun da muka je Kwatano ma ban ga ma kin sanya wa cikin ki komai ba. Ni ka bar ni, an ce maka na yi datti ne? Ni babu wankan da zan yi. Okay to, ki ci abinci to. Ni ma bara na je na yi wanka, rabona da wanka tun safe. Na soma jin ma babu daɗi a jikina. Bai ji abin da ta ce ba, ya shigewarsa bathroom. Ta zauna jugum tana mamakin halinsa, babu wanda ya bari ma kaifi ɗaya ne shi, idan ya ce dai sai an yi to sai an yi abu. Ya zama dole ma a yi shi domin dai a samu zaman lafiya. Gashi ba ta son dawowa Najeriya a daidai wannan lokaci, har ma sai da ta haihu, sai ta haihu, amma sai da ya dawo da ita kan dole. Kusan sai da ya kwashe sama da awa ɗaya a bayi sannan ya fito, jikinsa babu kaya, sai dai fa ƙugunsa na ɗaure da tawul, ga gashin ƙirjinsa ma a waje. Tana ganin wanda kullum ma zuciyarta ke hasko mata su a cikin tunaninta. Ya zo kusa da ita ya zauna. Oh my goodness God. Ba dai ma har yanzu ma baki sanya wa cikinki komai ba ko? A hankali ya dubi agogon da ke ɗakin, ƙarfe 10 ta daɗe ma da wucewa. Kalli heartbeat ki gani, kusan awanni 10 kenan ma ban ga kin sanya wa cikinki komai ba. Allah ko ba zan ci ba, tunda ka yaudare ni ka taho da ni ba da shiryawa ta ba. Horon yunwa zan yi wa kaina, na san shine kawai ma abin da zan maka ka ji haushi. Ya dube ta yi murmushi iya leɓɓansa, sannan ya hawo kan gadon inda take zaune, ya kamo hannuwanta duka. Karki min haka, tabbas idan ma kika ƙi cin komai zan ji haushi, har ma tunani ma zai iya canzawa ma akan ki, saboda kina son maganin bayana da ahalina. Don haka ki ci abinci kawai, ko baby na ma ya samu damar yin bouncing sosai. Ta zame hannuwanta ta na ƙoshi. Wayyo Allah, ji yayi ma kamar ma ya ɗaura hannuwansa bisa kansa ya kurma ihu. Ya tsira mata matattun idanuwansa sosai yana kallon ta, har ma gaban ta ya soma dokawa da yanayin kallon da yake mata. Ta fara tunanin me yasa wannan kallo. Sa'adullah, ki ci abinci, wallahi idan ma kika yi sanadiyan wani tangarɗa ya shiga tsakanina ko kuma ya samu ƴata ko ɗana ko, to ba zan yarda ba, zan shuka miki rashin mutunci da baki tsammanin sa ba daga gare ni. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya bar gurin, yana goge jikinsa da ƙaramin tawul ba tare da ya sake ce mata komai ba. Ganin yanayinsa ya sa ma babu shiri ta ɗauki plate ɗin ta ɗibi abincin son matsakura a hankali tana ci tana sata kallonsa. Babu wani laifi ta ci abincin, dan ma daman yunwa take ji sosai, so kawai dai take yi ta musguna masa ya ji haushi. Tsaye yake yana shiryawa, yana hango yadda ma bata damu da lafiyarta da ke tattare da cikin jikinta ba. Cikin farin ciki a tunaninsa duk ma wanda ya samu za ka ga zai ga gata ɗauki da ririta abin da zai haifa, amma ban da ita, ko da a da can ma baya ba shine ma ya damu da rashin samun ciki, ita kan bata damu ba. Sai yayi magana ta ce ai ta fi shi son haihuwa, ga zance kuma ga magana, haka za ta rinka cewa. Ko da ya gama ma shirin sa ma har ta yi bacci ma, a hankali ya soma ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta, har ma ya raba ta da komai, ya ɗauke ta cak sai bayi, ya tsuguna ya ɗaura ta a cikin bathtub jikinta. Cikin ruwa ya sa ta buɗe idanuwan jinta cikin ruwa ya sa ta buɗe idanuwanta a gigice za ta saki ihu, yayi saurin haɗe bakin su ya shiga tsotsa, yana kallon ta cikin fararen idanuwa, yana lumshe idanuwa, hannuwansa duka bisa kirjinta, yana murza nipples ɗinta, yana lumshe matattun idanuwansa, still dai bakinsa na naɗe. Shi da kansa ya saɓe ta soso da sabulu ya mata, yana goga mata sabulu, yana romancing ɗin jikinta, most especially ma kirjinta da yake sake cikowa bambam kwan. A tsaye a hankali ya dinga murza ta da sabulu, yana sake ruɗa mata jiki da salon wasanninsa masu tsayawa a rai, har ya gama saɓe ta tsaf. Sannan wani irin zazzafan romancing yake aika mata, tun tana basarwa fa ta soma maida masa martani. A hankali ya sake haɗe bakin su ya manne da jikinta tare ma da shafa marar ta zuwa ƙasanta. Hankali ya ƙasa da fingers ɗinsa ya soma fingering ɗinta. Wani irin numfashi take fitarwa a hankali, fingers ɗinsa na cikin jikinta, while hannuwansa ɗaya na kan breast ɗinta, yana aikin murzawa cike da salonsa mai birkitawa mutum ƙwaƙwalwa. Wani irin gurnani take haɗe da nishi wash wash, gabaki ɗaya ta rasa ma inda za ta saka kanta. A hankali ya jinginar da ita gefen bathtub ɗin, ya saka hannuwansa duka ya ɗago ƙasanta.
Ya zira mata harshensa cikin ƙasanta ya shiga sucking ɗinta, a hankali take moving ɗin jikinta tare ma da ɗago masa tana lumshe fararen idanunta da suka gama canza launi. Jikinta ke wani irin kirma kamar ma yadda nashi ke yi, babu ma abin da ƙasanta ke yi sai fidda ruwan daɗi. Shi kuwa yana aikin zira mata harshensa yana tsotsa ƙasanta yana lasa, sai da ya tsotse ta tas tare da ruɗa mata jiki, sannan a hankali ya soma ƙoƙarin zira abun nan nasa. Ya zira ya cire ya sake maidawa, haka ya shige ta, ta ja numfashi da ƙarfi ta sauke tana lumshe ido. A hankali ya dinga binta yana kiran sunanta, "Heartbeat, I wa ha ha, are you enjoying wa ha?" Haka suka rinka yin shirmen su sosai. "Ina jin daɗi, wayo a a." Shi kawai dai take ta faɗa tana lumshe masa ido. A hankali a hankali ya dinga abun nan nata. Can ya soma yi cikin zafin nama, "Wayyo, gentle please." Ina bai saurare ta ba, dan ma gaba ɗaya ma manta yanayin da yake ciki. Gani ma zai mata aika aika yasa ta kai bakinta daidai saitin kunnensa. "Abdul," ta kira sunansa. Heartbeat," ya amsa mata da ƙyar. "Kai ni ɗaki please, bayana ya kai, wayyo bayana ya karye." Bai gama jin abin da za ta faɗa ba yayi saurin zare abin nan nasa ya ɗauko ta cak da cikinta ba sa da nauyi. Bai dire ta a ko ina ba sai tsakiyar gadonsu. Bakinsa ya kai cikin kunnenta ya zura harshensa ciki yana tsotsa yana sake kashe mata jikin. Are you okay? Shall I continue? Ta lumshe masa ido kawai don ma bata san ma me za ta ce masa ba. Ki yi haƙuri ki bari da Allah mu yi, kin ga kin kwana biyu ma baki ba saboda lafiyar baby. Rashin yi ma zai iya haifar mana da wata matsalar. Ko kina son ma mu yi losing ɗin babyn mu ne? Ta girgiza masa kai alamar a'a. Okay, to zo ki hau kaina, a hankali zan miki. Kwanciya yayi flat sannan ya ce ta hau kansa. Haka kuwa ta yi cikin sanyin jiki, ta tsuguno tare da mai da hannuwanta duka baya ta tokare, sannan da kanta ta dinga zira abun nan nasa cikin jikinta. Ba don tana jin daɗi ba. Shi dai shi da alama ma shi ya fi jin daɗi yake ji sosai. Wajen ma 10 mintuna yana zira mata sandar girma amma ba shi da alama ma zai releasing. Yasa a hankali ta cire abun nan nasa daga jikinta ta koma ta jingina bayanta da abun gado tana fidda numfarfashi. Da ƙyar dai ta runtse idanuwanta. Gyara mata zama ya yi maida ta rigingine ya sake shigar ta wannan karon ma a hankali a hankali yake dinga binta. Ta daure dai ta cije, amma fa lokacin da zai fitar da sperm ɗinsa ta kasa daurewa, sai kawai hawaye ya ɓalle mata saboda sauri sauri ya dinga shigar ta. Ita kaɗai ma ta san abun da take dinga ji a lokacin. Sama sama ta soma numfashi tana kiran sunansa. "Abdul, bayana, marata za su tsinke, please don Allah ka bar ni, ba zan iya ba, wayyo Allah na. Saboda marata ta soma kullewa, wayyo Allah ciki na, wallahi idan ma ka ci gaba mutuwa zan yi." Ta ƙarasa faɗar hakan tana shishshekar kuka. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tsaya da abin da yake, duk da dai ya kusan kawowa, amma dole ta sa ma ya haƙura. Jikinsa na tsuma ya janyo ta jikinsa ya rungumo ta yana shafa sumar kanta zuwa bayanta. Ya isa, I am so sorry heartbeat. Please dan Allah ki daure na samu na release. Allah ba zan sake miki yadda zaki ji zafi ba. Ita dai ta ki cewa komai sai ma ajiyar zuciya da take ga wani irin raɗaɗin azabar da zafi da take ji a bayanta. A hankali ya ɗauke ta zuwa bayi. Cikin mintuna 10 suka fito tana rungume a jikinsa yana mata sannu. Ya kwantar da ita, shi ma ya dawo gadon ya kwanta a bayanta, ya lulluɓe su da bargo mai taushi, ya matso da ita sosai har bayanta na haɗuwa da ƙirjinsa. Ya saƙalo hannuwansa duka ya zagaye cikinta da shi. Yana musu mutsu-mutsu a jikinta yayin da a lokacin ma joystick ɗinsa na a miƙe take tana tsiyayar da ruwan daɗi. Cikin mintuna 15 bacci ya awon gaba da ita. Shi kan kasa ma bacci yayi sai juyi da mulmule mulmule yake akan gado. Dafe da mararsa yana shafa abun nan nashi very slowly tare da mammatsa ƙafafuwa har maganin Allah ya waye ma bai runtsa ba. Da asuba da ta tashi sallah bata gan shi ba, har ma ta idar da sallah ta koma ta kwanta. Bai shigo ba har ma bacci ya sake ɗaukar ta, sai da gari ya haske sannan sai gashi ya iya ƙwanƙwasawa. Tsaf da ya shirya ya hayo kan gado da yake kwance ta miƙe. Zaune tana duban sa fuska ɗauke ma da tambayoyi iri-iri kala-kala, shi ma ita ɗin yake kallo kamar ma zai cinye ta. Tana son tambayar sa inda ya je amma fa ta kasa aiwatar da hakan sai gaishe shi da ta yi. Sosai ya gano ma'anar wannan kallo da take masa, ya ɗan kamo hannuwanta ya murmushi kaɗan. Kin tashi lafiya? Ya kike, ya baby na? Jiya na so na aikawa da baby na abun nan. Na ma baby na laifi ko? Ta rasa amsar ma da za ta bashi, kawai dai ta shige jikinsa. Ya taimaka ta yi wanka sannan ta shirya cikin doguwar riga wacce ma a gurin Ammi ya je ya amso, har ma take tsokanar abin da ya sa ma ya kwana a gidan baya ya ce ma ba zai kwana ba. Ko mintuna 10 bai da shiga ɗakin ba Ya ji knocking, ko da ya buɗe ƙofar ma Hannatu ya gani tsaye da basket ɗin abinci. Bai tsaya tambayar ta ba, ya amsa ya juya ciki. Tare suka ci suka yi nar, sannan suka yi kwanciyar su. Tana miƙe duk wunin ranar yana ririta ta da salonsa. Ranar babu inda AK ya je. Gabaki ɗaya wayoyinsa ma a kashe suke, a cewarsa baya son damuwa, balantana wani ya zo ya dame shi da shi da iyalansa. Aƙalla sai da AK ya yi sama da sati ɗaya bai fita ba ko ina, yana gida tare da Sari yana bata kulawa. Bai sake matsa mata akan neman haƙƙinsa ba, sai dai fa ya ɗan yi romancing ɗinta sama-sama ya rage zafi. Cikin satin ya kira wani kamfani da ke shirya kayan ɗaki tare da tsaftace muhalli, wato Nexus Company Limited. Gaba ɗaya kayan part ɗin aka fidda su, aka sake tsara part ɗin. Babu abin da bai zuba mata ba, a cewar sa waɗancan da kuɗin Ammi aka yi su, wannan kuma da kuɗin aljihunsa ne zai yi mata don ta cancanci komai. Haka a cikin sati ɗaya mata oda danƙara danƙaran motoci sabbin fitowa guda biyar, different colors, masu shegen kyau da tsada. Sannan duk abin da ya san zai faranta ranta shi yake yi, kwata-kwata ma baya ƙaunar abin da zai ɓata mata rai, har ma ya kai ga saka ta yin tagumi ko ta yi tunani. Yanzu hankalinsa zai tashi ya shiga tambayar ta ko wani guri ne ke mata ciwo ko tana tunanin mamma ne. Kar ki damu, duk bayan ma wata ɗaya zan dinga kai ki kina duba ta ko? Ki ganta. Haka zai ta gaya mata kalamai masu sanyi ta sigar lallashi tare da kwantar da kai. Tana kwance a saman makeken gadonta tana tunanin abubuwan alkhairi da gwarzon mijin nata ya mata a cikin satin. Ba ta taɓa ma tunanin rayuwarta za ta kasance kamar haka a gidansa ba. Duba da yanayin yadda ma soyayyarsu ta farko ta faro, ta ɗauka ma bauta da gallazawa za ta sha a hannunsa, ashe alfahari za ta yi da auren nasa. Ta ji ya ƙaraso ya shige jikinta tare da rungumo ta tsamtsam tana mai marairaice mata. Yana mai marairaice mata a jiki kamar ma za ta yi kuka. Heartbeat, dan Allah ki ceci rayuwata, haƙuri na ya kusan ƙarewa. Gashi ba na son na matsa miki, na fi son ma duk abin da zan yi na yi kina cikin mood ɗin shine samun ma nutsuwata. Idan ma kika hana ni, komai ma zai iya faruwa da ni. Ta ɗaura hannuwanta bisa sumar kanshi tana yamutsawa a hankali, wanda hakan ke sake kashe masa jiki. Ya soma romancing ɗinta tamkar ma mayunwacin zaki, gaba ki ɗaya duk sun fita hayyacinsu. Gyara mata kwanciya yayi akan gadon, ya rankwafo saman kanta suka lula duniyar ma'aurata. Sai da ya gurje ta sarran shi, sannan a hankali ya bi ta, sannan ya barta da ƙyar take janyo numfashi. Ta rasa dalilin da sex ke mata wahala yanzu ba kamar watannin baya ba. Yanzu da yayi sex da ita ji ta yi kamar ma yana zunguro abin da ke cikin cikinta ne. Shi kansa ya san ya ɗan wahalar da ita, duk da dai ma ba duka ƙarfin sa yayi amfani da shi ba. Rungumo ta kawai yayi jikinsa yana shafa bayanta. Ga tunda cikin ta ma yana ji a jikinsa har ma motsin bebin da yake yi. Bakinsa ya kai daidai kunnen ta ya soma yi mata magana cikin raɗa. Kin ji yadda ma bebin mu ke kick ko saboda ya ƙara samun kuzari ko? Ta yi lamu a jikinsa ta kasa amsa masa, sai ma numfashi da take saukewa a hankali a hankali. Ya ci gaba, yanzu haka da alama ma fa yana buƙatar ƙarin kuzari, ko zan ɗan ƙara ko sau biyu ne. Shigewa ta yi jikinsa tare da rungumo shi tana rera masa kuka da ma bashi da maraba ma da na shugaba. Haba Abdul, kashe ni kake so ka yi ko? Yanzu fa ba kamar da ba ne, wallahi baka san yadda na dinga jin raɗaɗi a ƙasa na ba. Ni dai don Allah ka bar ni haka please, har zuwa wani lokaci ma, ka ji? Murmushi yayi sosai yana sumbatar kanta da gashin kanta yake a baje a bayanta. Gaskiya yanzu kin zama lazy, abin da masu ciki ma da kansu suke kawo ma kansu ai don su samu ma sauƙi a gurin haihuwa. Babu wani Allah ni na ƙi wannan wayo. Ai idan ma na biye maka ma zan haihu a lokacin haihuwa ta ma bai yi ba. Dare yayi sosai amma fa ta kasa rantsawa, duk baccin da take buƙata ta yi ko za ta samu sauƙin ciwon da mara take yi. Gashi marar ta ma sai tsananta murɗa mata take yi. Abu kamar wasa fa har ta kai ga miƙewa zaune tana riƙe da ƙasan cikinta tana yarfe hannuwanta ɗaya. Tun tana iya daurewa ma har ta soma kiran, wayyo Allah Abdul, cikina, mara ta, mutuwa zan yi. Please don Allah ka tashi, zan mutu, wayyo Allah cikina. Bacci ya dinga ji, a cikin bacci ya dinga jin sautin kukanta. Ya farka a firgice yana duban ta a tsorace, ya matso gare ta ya shiga tambayar ta menene ma kuma ina ne ke mata ciwo. Tashi to mu je hospital ko? Ba zan iya tashi ba, mutuwa zan yi. Ya zaro idanuwa waje, zuciyarsa na kokowa, yayi saurin kunna wutar lantarki. Ai abin da ya gani ne ya sa shi sakin gigitaccen kuka yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan na kashe kaina. Jini ya gani a jikin farar rigar baccinta, dip kwakwalwarsa ta ɗauke wuta kamar ma wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Nan take Ɗakin ya fara yawo da shi tamkar ma zai faɗi, zuciyarsa kuwa tamkar ma za ta fito waje tsabagen tashin hankali da ya tsinci kanshi a ciki. Ita kuwa sai runtse idanuwanta take tana murƙususun ciwo. Ganin halin da take ciki ne yasa komai ya shiga dawo masa. Me yasa ma na yi abin da na yi? Me yasa? Why, why, why? Gashi nan zan rasa baby na a karon banza. Oh my goodness, God have mercy on me. Wayyo, kar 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 na rasa ma abin da ke cikin yarinyar nan. Wayyo Allah, na shiga uku. Da ƙyar ya samu ya ƙaraso jikin gadon da take zaune, ya zame ƙasa tare da dafe kansa wanda yake barazanar faɗuwa. Sautin muryarta ce ya ankarar da shi daga ma duniyar tashin hankali da yake a ciki. "Abdul, ciki na, ka taimake ni, zan mutu." Marar ta ce ta yi wani irin murɗawa wanda hakan ya sa ma ta saki razananniyar ƙara. Ai bai san sanda ma yayi wata iriyar zabura ya miƙe tsaye bisa kafafuwansa ba. Jikinsa na kirma, ya tattaro jikinsa ya rungumo ta tsam yana kuka. "I'm really sorry, heartbeat. Wallahi ban san zaki shiga cikin wannan hali ba. Ki yafe mini, ki yafe mini matata, babu ma abin da zai same ki." Sambatu kawai ya dinga zubawa sannan ya yi hanyar waje da ita. Ita kuwa da ƙyar ma take janyo numfashi tana fitarwa. Sauri sauri, gudu gudu, da haka da ya fito daga cikin part ɗinsa yana ƙwala wa direbansa kira. A dunkule dai a "Adikule, Adikule, where are you?" Securities da ke tsaye suna shawagi akan duty ɗinsu. Ɗaya daga cikinsu ne saurin juyowa ya isa ma ɗakin Kule ya tashe shi cikin magagin bacci. Ya tashi cikin sauri, security ɗin ya gaya masa kiran boss. A firgice ya soma ƙoƙarin isa inda yake ɗin da lokacin ma har ma ya sanya sadin cikin mota. Ya shiga cikin motar yana ƙoƙarin tayarwa. Kule isasa, "Dan Allah ka fito na tuƙa ka. Ka ci kutumar ubanka da na fito. Ka ji ko? Bacci na kawo kai ne ko aiki? Ka jira dawowa ta." Yana gama faɗar haka ya fice ya figi motar. Dan tuni masu security din sun daɗe ma da buɗe masa gate ɗin. Fitarsa ke da wuya Ammi da Dadi suka fito sakamakon jin sautin muryarsa cikin dare. Kai tsaye gurin security ɗin suka nufa suna tambayar su. Ba tare da ɓata lokaci ba suka gaya musu iya abun da idanuwansu ya gane musu. Ai take hankalinsu ya tashi, suka shiga neman nambansa tana ringing amma ba a ɗauka. Gudu ya dinga shararawa akan titi, da taimakon Allah isa hospital ɗinsu. Cikin sauri aka turo gadon marasa lafiya aka ɗaura ta aka nufi ɗakin doctor da ita. Da gudu gudu aka shiga ɗakin likita da ita domin dai a samu a ceto lafiyarta da bebinta. Cikin likitoci suka rufe akanta domin dai bata taimako na gaggawa da abin da ke cikinta ya haddasa masa da abin da ke cikinta, abin da ya haddasa mata bleeding. Da ƙyar dai likitoci suka samu nasarar tsaida jini sannan suka ɗaura mata drip. Shi kuwa yana tsaye bakin ƙofar ɗakin kuka yake kamar ma ƙaramin yaro, yana da ya sanin abin da ya aikata. Ganin fitowar likita ya sa ya ɗan tsagaita kukan nasa ya nufi gurin su da sauri sauri. Doctor ya ce shi ya ja shi zuwa ofis ɗinsa. Ya biyo shi cikin hanzari yana shawagi. Doctor ya ce ya zauna. "Kai ne mijinta?" Da sauri ya ɗaga kai, "Eh, ya aka yi doctor? Ta mutu ne?" Doctor ya ce, "A'a, bata mutu ba, ta samu jijjiga ne. Sakamakon jininta da ya yi mummunar hawa. Ya aka yi ka bari hakan ya faru?" "Alhamdulillah tunda dai bata mutu ba." Doctor ya ce, "Yanzu dai mun shawo kan matsalar ta hanyar ma zuba mata magani cikin drip saboda bebin cikin jikinta ya gice mata ciki. Idan ma Allah ya taimaka zai koma daidai. Idan ma bai koma ba, zuwa safiya sai dai a yi mata CS a ciro abin da ke cikin nata." AK ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya game da share gumi da yake ta faman tsatsafo masa a goshi. Idan ma bai komai ba zuwa safiya sai dai a yi mata CS a ciro abin da ke cikin jikinta. AK ya sauke wata zazzafan ajiyar zuciya game da share gumi da yake ta faman tsatsafo masa a goshi. Kai ka ce ma wanda ya haɗiye kunama ne. Sannan ya ce, "Doctor, ko zan iya ganin ta yanzu?" "Why not? Kana iya ganin ta." Ya miƙe fita shiga ɗakin da take kwance ya kwance tana kwance tana bacci, numfashinta na fita hankali, wasu hawaye suka zubo masa. "I love you so much, my beautiful wife. I didn't mean to hurt you like this. It is mistake." Kusan mintuna 30 ya ɗauka sannan ya koma gida domin dai tahowa da Ammi, waɗanda ya iske ma suna Zariya sun kasa tsaye, sun kasa ma zaune. Su kaɗai suka san ma tashin hankali da suke ciki saboda ma sun kira numbar sa ya fi sau ma babu adadi, hatta ma a asibiti sun kira an ce ma bai je ba. Suna gani na suka nufo sa suna rige-rigen tambayarsa, "Abdul, ina Sa'ad?"
Me ya faru da ita? Suka shiga jera masa tambayoyi. Take shiga gaya musu bayanin doctor, tare suka juya suka koma asibiti. Washe gari tana buɗe idanuwanta da shi idanuwanta suka fara soma cin karo. Yana zaune a gabanta akan kujera, ya dukar da kansa a cikin jikin ƙarfen gado. Hannunta na cikin nasa yana murzawa a hankali, ko ma ba a gaya mata ba ta san kuka yake yi saboda sound ɗin yadda ma take jin muryarsa yana furta kalmar "I love you heart, I don't want to lose you. Lose you." A hankali ta kai hannuwanta ta shafa cikin jikinta, yana nan tamkar ma yadda yake. Alhamdulillah ta furta a ƙasan zuciyarta don ta san ba su ma rasa bebinsu ba. Sannan ta soma motsi wanda hakan ya sa AK ɗin ya yi saurin ɗagowa. Ƙawataccen murmushinta ta sakar masa wanda ya sa shi yin dariya shi ma da kuka a haɗe yana kallon ta. "I'm sorry heart, ki yafe min." Ta ɗaura hannuwanta a bakinsa alamar ma yayi shiru. Gaba ɗaya ta kasa magana don ma ko ta ce ma za ta yi magana ma muryarta ma ba za ta fito ba. Shi ko wani irin farin ciki ne tsinci kanshi a ciki, ya dinga jin kamar ma ana sake hura masa wutar ƙaunarta ne a zuciyarsa. Ya zaunar da ita tana fuskantar shi, ya ɗora hannuwansa a kan fuskarta yana shafawa tare da tsorawa kyakkyawan fuskarta idanuwa. Yana kallon ta. Cikin dare ɗaya ta zabge ta rame. Ƙaramin tire ɗin silba na wanke baki ne ya ɗauko, ya taimaka mata ya wanke mata baki ya ajiye, sannan ya dawo ya haɗa mata ruwan tea mai kauri ya dinga bata tamkar jaririya. Da daddare Musti ya zo tare da Iman duba jikinta. Cikin ikon Allah dai ta samu lafiya domin dai ta zauna tana ta zub da jinin da take. AK ya matuƙar murna har ma da hawan daɗi ya dinga yin rawa. Kullum a nan yake kwana tare da ita don ma ko ya je ma gida ma ba zai iya runtsawa ba. Ummanta da Prof Taufik har ma da maman Shema su ma sun zo dubiya. Kwanan su 2 a asibiti aka sallamo su gurin doctor, ya ƙara da bayani akan dai AK ya ɗan ɗaga mata ƙafa kaɗan gurin auratayya saboda lafiyar baby. Idan ma ba haka ba zai iya ma rasa abin da ke cikin cikinta. Maganganun likita tsaf suka dinga shiga kunnen Ammi duk da dai ba da ita yake ba.
Kwanan su 2 a asibiti aka ba su sallama gurin doctor, ya ƙara da bayani akan AK ya ɗan ɗaga ƙafa kaɗan gurin auratayya saboda lafiyar baby, idan ma ba haka ba zai iya rasa abin da ke cikinta. Maganganun likita tsaf suka dinga shiga kunnen Ammi duk da dai ba ita yake ma bayanin ba. Ko da ma suka dawo gida, part ɗin Ammin aka wuce da ita bisa ga umarnin Daddy da Ammi. Tun daga lokacin da Sadin ta fito daga asibiti take baya da shi. Ba ta son ma keɓewar su guri ɗaya, amma fa kuma ta wani fannin ma tana tausaya masa saboda yanayinsa, tana jin tsoron ma kar ya jefa kansa cikin wani hali. A wani yammaci ne tana kwance akan three seater cikin falo, Ammi sanye cikin dogon riga baka. Tuni ta riga ta yin nisa cikin kogon tunani halin da mijinta zai tsinci kansa na nisanta junansu da su da suka samu. Ya shiga falon ya yi tsaye yana tsira mata idanuwa yana kallon ta, sannan ya zauna daidai saitin fuskarta yana kiran "Heartbeat." A hankali ta ɗago fararen idanuwanta suka dubi juna sa'ad ta saki wata iriyar 'yar ajiyar zuciya ta dawo duniyar tunanin da ta daɗe da lulawa. Ya dafa kafaɗarta, "Me yasa ma kika cika yawan tunani bayan ma kin san yanayin da kike ciki? Ba a san ba." A hankali ta ɗago fararen idanuwanta suka dubi juna sa'ad ta saki wata iriyar 'yar ajiyar zuciya ta dawo daga duniyar tunanin da ta daɗe da lulawa. Ya dafa kafaɗarta, "Me yasa kika cika yawan tunani bayan ma kin san yanayin da kike ciki? Ba a son mai juna biyu fa tana yawan zurfafa tunani fa. Please dan Allah ki daina, bana buƙatar haka." Ta kalle shi tana murmushi, "Taso to taso mu kuma part ɗin mu. Wallahi bana jin daɗin zamana ni kaɗai ba tare da kina kusa da ni ba ko?" Ya kai hannuwansa ya ɗago ta ta faɗa ƙirjinsa tana murmushin jin takun tawowa ya sa ta yi saurin barin jikinsa. Tsayuwar mintuna 2 suna jiran su ga ko waye, ganin babu wanda ya yi ƙoƙarin shigowa ya soma tafiya da ita yana rungume da ita a jikinsa yana raɗa mata zantuttukansa masu sanyi. Kicibis suka yi da Ammi da ke ƙoƙarin shigowa falo. Suka ja da baya cike da matsananciyar kunya Sa'ad ta ɓoye a bayansa. Ammi wurgawa AK wata harara haɗe da cewa, "Ina zuwa kuma?" AK ya sa hannunsa yana tsotsan ƙeyarsa alamar ma rashin gaskiya ta shige shi. "Ammi, gyara min shimfiɗa fa za ta yi." Ammi ta sake watsa masa wata irin harara. "Ba na son rainin hankalinka da ka wani saba yi wa mutane. Wai gyaran shimfiɗa ne ba za ka iya da kanka ba? Wai me yasa ne Abdul baka da tausayi ne haka?" Ya murmushi yake. Dan ya lura ma kamar ma Ammi ba ta ma fuskanci inda maganar sai dosa ba. Don haka ma ya kamo hannuwansa ɗin cikin nasa.
Zo mu je, kin ji heartbeat ɗina, ƙyale Ammi ba ta son ki dinga aiki. Bayan wannan aikin shi zai sake ki rinƙa jin ki garas ko? Ammi ta ce, maza maza ki zauna, muddin ma ba za ka je ma ka yi gyaran da kanka ba ko ka sa ma wani daga cikin ma ma'aikatan gidan nan su maka, sai dai ka haƙura. Ina dalilin wannan jaraba haka? Mace da ciki ma ba za a bata ta huta ba, sai ka jawo mana yawan zuwa asibiti ko? Wallahi ni dai babu ruwana, idan ma ka yi sanadiyar rasa ta, abin da ma ke cikinta ma za ka iya rasawa. Ita wata iriyar kunya ce ta kama Sa'ad ɗin kamar ma ƙasa ta zage ta shige ciki. AK murmushi ya ce ma shikenan Ammi, tunda dai kin ma hana ta. Amma fa ba abin da kike tunani ba ne. Ya fice daga falon Ammi da Sa'ad ɗin suka koma cikin falo suka zauna. Nan Ammin take nuna wa Sa'ad ɗin haɗarin abin da suke ƙoƙarin aikatawa. Duk tsawon wunin ranar da haka yake, sai wani shashshare Sa'ad ɗin yake yana wani irin ɗaure mata fuska. Wai shi a dole fa fushi yake da ita. Domin dai a ganinsa ita ma ɗin ba ta son kasancewar su tare, yasa take baya baya da shi. Ta shiga falo yana zaune cike da remote a hannuwansa yana sauya tashoshi da ke cikin receiver. Ya ɗan saci kallonta yana girgizawa, za su haɗa ido yayi saurin ya janye idanuwansa akan hakan yayi bala'in bata dariya. Sautin dariyar ne ya shiga tsinkayo a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya sanya shi yayi saurin dubanta. Masha Allah. Duka duka a nan na kawo littafi na 93, sai mu haɗa littafi na 94 don jin yadda za ta kasance. Labarin ya zo gargada ne.